Mai kowa wanda yake da ikon yin abin da ya ga dama a lokacin da yake so, a lokacin da ya ga dama, wanda ba a tambayansa don me ya yi, shi ne zai tambayi mutane, mutane su ake tambaya. Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne Ubangijin Kaba, Allah subhanahu wa ta'ala wanda al'amarinsa idan ya tashi aikata abu yana ce mu wannan abun kun fayakun ne kawai. Allah mai ba da mulki da sarauta da matsayi ga wanda ya ga dama cikin bayi, wanda yake so da wanda baya so. Allah subhanahu wa ta'ala wanda duk ilimin da ya ba halitta to ɗan kaɗan ne, wa ma utitu min ilmi illa qalila. Allah mai kyauta wata baya lissafi, in ya tashi ba da kyauta ba a lissafi, mai arzuta wanda ya ga dama ba ta da lissafi ba, in ya ga dama sai ya ba jahili wanda bai ilimin rubutu ko karantawa arziki, in ya ga dama sai ya hana wanda ke da ilimi ya kai ƙarshen karatu ya hana shi arziki. Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana ni'imomi masu tarin yawa, wa'anda muka sani da wa'anda mu sani ba, ni'imomin da suke bayyane da wa'anda suke ɓoye. Allah subhanahu wa ta'ala wanda ba yadda za a yi halittunsa su iya lissafin ni'imominsa, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya a cikin aikinsa, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya a cikin bautansa, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya a cikin siffofinsa ko sunayensa ko ayyukansa. Allah ba mai taya shawara, ba mai tilasta shi, shi yake tilastawa a yi abin da ba a tashi ba dole kuma a yi, shi yake tilastawa a ƙi yin abin da ana son a yi kuma dole a ƙi yin wannan abin. Allah subhanahu wa ta'ala wanda duk ya san shi, ya san siffofinsa, ya san sunayensa, ya san ayyukansa, ya huta. Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda bai san Allah ba, bai san siffofin Allah ba, haƙiƙanin sanin siffofinsa, bai san sunayen Allah da ayyukan Allah, yana cikin rudani da wahala da cikin tashin hankali a rayuwarsa. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala yabo gwargwadon wanda muka iya, wanda bamu iya ba kuma sai mu ƙyale masa subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi zamanto rahama ga halitta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi zamanto cikamakin annabawa, cikakke, wanda Allah ya siffanta shi da siffa ta kyakkyawar tabi'a, wa innaka la'ala khulqin azim. Duk wani abin da ɗan adam zai yi a ga ya burge, ko zai yi a ga ya cancanci a yabe shi, ko zai yi a ga ya kamata a bashi kyauta, Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai yafuwa ne sallallahu alaihi wasallam idan an yi masa, mai jin kai ne, mai haƙuri ne, mai juriya ne, mai kawar da kai ne, mai afuwa ne. Allah ya ce da shi wal ya'fu wal yasfahu. Manzon Allah kuma ya riga kowa yafiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi a cikin Attaura da Injila a matsayin siffofi na kamala da Allah ya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baya daga sauti a kasuwanni sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai kunya, ya fi amarya kunya a cikin dadduka ko cikin labule ko cikin zananta na amarci sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai kyauta wanda ba a taɓa tambayan sai ce la ba sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne wanda in ya tashi yin kyauta ya fi iska da aka aiko sallallahu alaihi wasallam, ya ba maƙiyinsa ballantana masoyinsa. Mutum ne mai siffofi wa'inda Allah ya bashi siffa na haƙuri, siffa na juriya, siffa na kawaici, siffa na juriya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhan qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya siffanta shi da cewar abin da duk yi mana nauyi yana yi mai nauyi sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda duk ya bi shi ya bi Allah, wanda duk ya bin annabi bai bi Allah ba, wanda duk ya mutu Ya ƙi bin manzon Allah, sai Allah ya ƙona shi. Wanda duk ya mutu yana bautan Allah shi kadai, ya bi Annabi Muhammad sallallahu, sai ya shiga cikin aljanna sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah ya ba shi sahabbai mutanen kirki, yan aljanna, waɗanda suke taimakon su, suke tsaya manzon Allah da dukiyoyinsu, suka tsaya manzon Allah da lokacinsu, suka tsaya manzon Allah da jininsu da rayuwarsu. Wasu suka bar iyayensu saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka bar ƴaƴansu saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka bar komai nasu saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci su tabbata a gare shi, wanda kullum ake mai salati. Kiran sallah da tada ya kama baya cika sai an hada da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da mai kiran sallah ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wanda dole a yambace shi a cikin tahiyya. Ba masallacin da zai sallah bai kira sunan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, ko cikin kabbara ko cikin yin tahiyya sallallahu alaihi wasallam. Ba waɗanda suke ma manzon Allah hidima, suke ma manzon Allah aiki, suke tsayawa domin manzon Allah addini sai ci gaba fiye da ahlus sunna wal jama'a. Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Tsira da amincin Allah su ga Annabi Muhammad da sahabbansa da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da koyi har tashi alkiyama. Muna roƙon Allah da wannan yabon da muka yi ma Allah, muna roƙon Allah da wannan yabon da muka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatun da zamu yi. Allah ya sa wannan karatu ya zama to tasiri a cikin zukatan dukkan wanda zai saurara ko ya ji ko ya kalle mu kai tsaye. Muna roƙon Allah albarkacin wannan yabon da muka yi ma Allah da muka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala duk wanda yake jin mu da wanda yake tare da mu da wanda yake kallon karatun mu, Allah ya zama gatan shi, Allah ya biya masa bukatun sa na alkhairi, Allah ya aminta da shi daga abin da yake tsoro. Ƴan uwa musulmai, muna yin karatu kai tsaye yau ranar Laraba, yau muna 19 ga watan Zulqa'ada, shekara 1447, ranar Laraba, dare na Alhamis, wanda ya dace da yau muna 6 ga watan 5, shekara 2026 miladiya idan tarihi ya inganta. Kuma muna karatu a cikin littafin Umdatul Ahkam min kalamin Khairul Anam, ma'ana umda, ma'ana abin da ya ƙunshi hukunce hukunce daga zancen mafi alkhairin halitta, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta hadisi na farko, mun karanta hadisi na biyu. Satin da ya gabata mun yi karatu a cikin hadisi na uku, amma ba mu shiga cikin hadisi ba, muna tarjama wa'insu sahabbai ne wa'inda ba mu yi tarjama su ba ko. Shine hadisin waye? An Abdullahi bin Amr bin As wa Abi Huraira wa Aisha radiyallahu anha qalat, radiyallahu anhum qalu قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويل للأعقاب من النار. Wannan hadisi muke ciki. Mun yi tarjama wa'annan sahabban kuma karatu mai zurfi, amma tir ko kash karatun sai wurin riko da aka samu matsala, irin yadda aka samu matsala wancan, muna fatan yau dai ba a samu matsala. Wannan yana daga cikin jarabawa, abin ya riga ya tafi. In mun ce za mu sake tarjamar, to karatun ba zai yi yadda muke buƙata ba. Kai tsaye sai mu shiga cikin hadisin. Abu Hurairah ya ce da shi da Abdullahi dan Amr dan As da Abu Hurairah da Aisha sun rawaito hadisi, suka ce manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nar. Wail kalma ce ta azaba. Fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Duk wannan tsinuwa ce. Wailul likulli humazatin lumaza, wailul lil mutaffifin, wailul likulli affakin athim. Duk wannan tsinuwa ce, ma'ana azaba ta tabbata, banu ya tabbata, tsinuwa ta tabbata. Lil aqabi, al aqab jam'i ne na aqib, al aqib dudduge, al aqab duga duga dugai ko shine jam'in su ko duga dugai da Hausa, dudduge guda ɗaya, duga dugai da yawa. Kun san mene dudduge? Kun san dudduge ko? Me dudduge, Malam Ibrahim? A nan ne dudduge? Ashe baka ja Hausa wai kuma yana Kebi. Ga dudduge nan wurin nan. Yawwa, nan ƙasa yawwa, gashi nan dudduge. Amma Malam Ibrahim da tafin kafa. Malam Hussein, nan ne dudduge? Dama ka san ni ko yanzu ka sani? Ka san nan akwai Hausawa, akwai buzaye, akwai waye. Wayansu dai ba sa jin Hausa gaskiya, irin su Malam Misbahu. Misbahu, kana jin Hausa? Me diddige? Tsakaninka da Allah ba ka sani ba. Yau ne ka san me diddige fa? Eh? Ka sani? To wailul lil aqab minan nar.
Azaba ta tabbata ga dugadugan da ba a wanke su cikin arwalla, azabar wuta. Kun gane? Ma'ana mutum da ya zo wurin arwalla sai ya dan shafa shafa. A shi arwalla inda ake wankewa ka wanke, wuri biyu kawai ake shafawa a cikin arwalla, shine kai da kunnuwa. Kuna ji? Kai da kunnuwa kawai ake shafa, duk sauran gaban wanke su ake. Shi sanya da kai da kunnuwa ba sa lam'a a cikin arwalla. Ba a cewa ka bar lam'a a wajen shafan kai ko ka bar lam'a a wajen mi shafan kunnuwa, domin su ba wanke su ake ba. Me ake musu? Su ana mi ana shafan su ne. Kun gane karatun? Yawwa, shine wailul lil aqabi minan nar. A wata ruwaya akwai idraji. Idraji shine asbighul wudu, wailul lil aqabi minan nar, asbighul wudu, ku kyautata alwalla, wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga dugadugan da ba sa samun wankewa, azabar wuta. Wannan dai ku ƙyale shi kai. Azabar wuta ta tabbata ga dugadugan da ba a wanke su. To wannan asbigul wudu to idraji ne. In an ce idraji shine mai ruwaya ga abin da ya ji wajen manzon Allah sai ya ƙara wani abu domin wannan abin ya ƙara fitowa. Kun gane karatu? Ko sahabi ko tabi'i. Yanzu kun ga da manzon Allah ce inna ummati yud'auna ko ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min athar wudu, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Manzo Allah ya ce inna ummati, lalle al'ummata, ya'tuna, a wata ruwa yud'auna yawmal qiyamati gurran, suna masu haske, muhajjalina, suna masu kyalli, min athar wudu, na guraben arwalla. Sai Abu Hurairah ya kara ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda ya samu iko cikin ku da zai kara haskensa to yayi. To wannan da ya ce faman istata'a ba manzo Allah ya faɗa ba, Abu Hurairah ne ya kara. Shi sanya wata na Abu Hurairah, za mu karanta hadisi can gaba. Wata na manzo Abu Hurairah na cikin arwalla, sai wani ɗalibin sai na bayan sa. Abu Hurairah da ya zo yin arwalla, ya zo wanke hannu sai da ya zo nan kafaɗa, da ya je wanke kafa sai da ya je har ƙauri, har ƙaurinsa. Sai da ya wago sai ya ga ɗalibinsa a baya, sai ce ya kai wannan? Sai ce ya ji manzan Allah ne ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina, amma wallahi shi ba shi ne ya kara da kansa, ra'ayinsa ne. Yace da na san kana bayana da ban kara ba, domin a kibin da Abu Hurairah ba haka manzan Allah ya karanta ba. To wannan shine idraji. Kamar misali daga cikin idrajin hadisi an ce inna bilalan yu'adhdhinu bil layl fakulu washrabu hatta tasma'u adhanu ibn Umm Maktum fa innahu kana rajulan a'ma la yu'adhdhin hatta yuqal asbahta ko asbahat asbahat. Aka ce lalle Bilal yu'adhdhin bil layl, yana kiran sallah da daddare ne. Shi sanya kiran sallah na as-salatu khairu minan nawm ana yin sa farkon dare, shi yafi inganci, domin wanda aka sani da wannan ruwaya da wannan siga ta kiran sallah as-salatu khairu minan nawm shine Bilal. Abu Ma'dura da Abdullah ibn Umm Maktum ba sa yin kiran sallah as-salatu khairu minan nawm. Kuma shi Bilal shine ke kiran sallan farko na asubahi. Shi yasa ya ce in kun ji Bilal yana kiran sallah, yana kiran sallah ne da daddare, fakulu washrabu, ku ta cin abincin ku na sahur, ku ta cin abin shan ku na sahur, hatta tasma'u adhanu ibn Umm Maktum, sai kun ji kiran sallar dan Ummu Maktum, Abdullahi ibn Ummu Maktum. Wannan shine abin da manzo Allah ya faɗa. Amma mai ruwaya sai ce fa innahu kana rajulun a'ma, ko fa innahu rajulun a'ma, shi Abdullahi ibn Ummu Maktum mutum ne makaho, la yu'adhdhin, baya kiran sallah, hatta yuqalu, sai an ce da shi asbahat, gari ya waye, asuba ta yi, sai ya kira. To wannan ƙarin la yu'adhdhin ba manzo Allah ya faɗa ba, mai ruwaya ne ya kawo wannan. Kun gane karatun? To shine wanda mai in ba kuma ta ba bai kuniya yake cewa wa mudarajatu fil hadithi ma atat min ba'di alfazir riwatu tasalat. Shi mudarajat shine wanda yake zuwa bayan lafuzan da lafuzan na hadisi sai a hada da shi. To sai ka kiyaye, shi sun ya karatu gaban malamai ake yi. Nan manzon Allah ce wailul lil aqabi minan nar.
Amma wancan sai ce asbighul wudu wailul lil aqabi minan nar. Kun gane karatu? To wannan hadisin yana tsawatar da mu wajibi ne lura da gaban arwalla. Hadisin na jan kunnunmu cewar mu sani mu kiyaye wajibi ne wanke gaban arwalla da kuma rishin barin wani daga cikinsu. Hadisi ya tabbata ne akan wannan hadisi akan dugadugai, kuma sauran ma baqiyatul a'da ana kiyasi da su, ma'ana kowane gaba kenan a wanke ta. Yadda aka yi magana akan me sunan shi dudduge ko dugadugai, to ba dugadugai kaɗai ba, ana kiyasi da sauran gabbai gabaki ɗaya, tare da samun nassi akan me dudduge ko dugadugai. Nassi karara, nassi karara hadisi ya magana akan dugadugai ne, amma kiyasi har sauran gabbai, hannu kenan a kula a wanke da kyau, kun gane, fuska a wanke da kyau, kafa a wanke da kyau, kun gane karatu shi ake nufi. Na biyu, wajibi ne wanke kafafuwa a wurin arwalla, kuma wannan yana hada dalilai na hadisai ingantattu da ijma'in malamai. Ijma'in malamai na salaf sun ce wajibi ne a wanke mi gaban arwalla, khilafan li shubuz shi'a, sabanin yan shi'a alladhina khalafu bihi jamaahirul umma, wa'inda su yan shi'a sun saba ma mafi yawancin malamai, wa khalafu bihi ahadithu thabita, kuma sun saba ma hadisi ingantacce fi fi'lihi, a cikin aikin sa manzo sallam, wa ta'limihi, da kuma karantarwa manzo Allah li sahabati iyahu. Manzo Allah kan sahabbai su wanke kafa, amma sai ce maka Allah ce famsahu bi wujuhikum wa arjulakum, sai canza musu wa arjulikum, sai ce maka dole ne su ma kafa shafan su za a yi. Shi sun ya dan shi'a, in dai dan shi'a ne, in ya zo wanke kafa shafa kawai yake, sai dai in ya ganka dan yayi taqiyya sai ya shafa a hankali, sai faro sai ya zuba ruwa daga baya. Yanzu ya zuba ruwan ne saboda ya ganka, kanka ce bai wanke kafa ba, domin shi dan shi'a na da taqiyya, yana ɓoye abuwa bai za ka gani. To su ne ba sa yi, sun sa'a makiyasin malamai kamar da ya tabbata ya gabata a baya. To mu je hadisi na gaba. Malai ce al hadithu rabi' an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma thumma liyantathir thumma liyantathir wa man istajmara falyutir وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه قبل أن يدخلهما في الإناء ثلاثة، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. وفي لفظ لمسلم: فليستنشق بمنخريه من الماء. وفي لفظ: من تودأ فليستنثر. ما لا يتي وانا حديث daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar Ad-Dawsi, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah sai da amincin Allah su ta gare shi ya ce, idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku zai yi alwala ko idan ɗayan ku na alwala, falyaj'al fi anfihi ma'an, wajibi ne ya tabbatar ya sanya ma hancinsa ruwa. Kuna ji? Ya tabbatar ya sanya ma hancinsa ruwa lokacin da ya zo shakar ruwa. Thumma liyantathir, sa'annan sai ya faci. Bayan ya shaki ruwa ya faci. Wa man istajmara, wanda duk zai yi tsarki na hoge, tsarki na dutse, falyutir, ya yi shi mara. Wa idza istayqala ahadukum min nawmi, kuma idan ɗayan ku ya farka daga bacinsa, falyaghsil yadayhi, to ya wanke hannayensa, qabla an yudkhilahuma fil ina'i, kafin ya shigar da wa'annan hannayen nashi a cikin ƙwarya. So nawa zai wanke? Thalathan, so uku. Fa inna ahadakum, manzo Allah ce domin ɗayanku, la yadri aina batat yadahu, bai san a ina hannunsa ya kwana ba da yake bacci. Wa fi lafzin, a wani lafazi na Muslim, wa fi lafzin Muslim, falyastanshiq bi munkharihi min alma, duk wanda zai arwalla to ya shaki ruwa a cikin karan hancinsa. Wa fi lafzin, a wani lafazi daban kuma, man tawadda, duk wanda zai arwalla, falyastanshiq, to ya shaki ruwa. To ku dawo da hankalinku anan, zan mayar muku da abunku.
Wannan hadisin na da yana umarni da yin abubuwa kamar haka, sannan da hani. Akwai umarni kamar haka. Na farko, sanya mu shaƙar ruwa a lokacin da mutum zai yi mai arwalla. Wannan umarni ne na manzo Allah. Na biyu, tacewa. Na uku, yin wuturi wajen tsarki na abin da ya shafi dutse ko duk abin da za a yi tsarki da shi wanda ba ruwa ba, to a yi shi mara, a yi shi wuturi. Na huɗu, an hana hani akan me? Idan ka farka daga bacci, kar ka sa hannunka cikin roba ko ƙwarya ko butar arwalla sai an wanke so mi so uku. Kun gane? Sai an wanke so uku. Fa in wannan fal yaghsil yadayhi qabla an yudkhilahu fi al don nam, domin ɗayan ku bai sa aina hannun sai kwaro. Kenan akwai umarni, akwai hani a cikin wannan hadisi da muke karantawa. To sai mu dawo na farko, an ce idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfi ma. Idan ɗayan ku zai yi arwalla, to ya tabbatar ya sanya mu hancinsa ruwa. Yanzu kenan shakar ruwa a wurin arwalla menene? Wajibi ne. Saɓanin wa? Saɓanin 'yan ƙalaƙatu, saɓanin 'yan ƙalaƙatu, 'yan tatsini, su ba sa shaƙar ruwa, domin a cikin Alkur'ani ba a yi magana shaƙar ruwa ba. Alkur'ani abin da ya kawo shine ne a wanke fuska. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Suka ce ai cikin Alkur'ani ba magana shaƙar ruwa da kurkura baki. To wajibi ne, domin ai fuska, baki na cikin fuska, hanci ma na cikin fuska. Ba yadda za a yi ka cire hanci daga nan ka maida shi nan, ko yana cikin fuska. Saboda haka idan ka wanke fuska baka shaƙi ruwa ba, ka bar ƙaton lum'a. Idan ka wanke fuska baka kurkura baki ba, ka bar ƙaton lum'a, domin bakin ma shi yana cikin bi, yana daga cikin fuska. Kun gane karatu? Sannan bayan an shaƙi ruwa, sannan kuma sai a faci. Shi wannan shaƙar ruwa idan za a yi shi, ana shaƙar ruwa ne da ƙarfi, kamar da manzo Allah ga wani sahabi ya ce in za ka arla ka tursasa, ka tursasa wajen shaƙar ruwa, sai dai in azumi kake, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a faci. Shi face ruwa wajen yayin da kake arwalla, in ka zo kurkuren baki da shaƙar ruwa, menene yafi? Shin kai wannan uku sai ka zo kai hanci uku, ko kuma ka yi su gaba ɗaya sau uku ka haɗa? In ka ɗibo ruwa ka kurkuri bakinka, ka samu bakinka ruwa ka kurkure ka zubar, sai ka face da sauran da ya rage. Ma'ana in ka ɗibo ruwa a tafin hannunka, sai ka sa wasu ɓangare na ruwan a cikin bakinka ka kurkure ka zubar, wanda ya rage sai ka shaƙa. Kun gane? Ko kuma a'a, ka yi baki uku, ka ɗibo ka kurkure ka zubar, ka sa ka ɗibo ka kurkure ka zubar, ka sa ka ɗibo ka kurkure ka zubar. Shin sannan sai ka yi mahanci shi ma ka shaƙa ka fayace, ka shaƙa ka fayace har sau uku. Yanzu ka yi so nawa? So shidda. Ka yi ma baki uku, ka yi ma hanci uku. Shin wane ya fi? Ruwaya ce ta Baihaqi. Imam Baihaqi ya roto hadisi, in ban manta ba, ko Imam Daraqutni ya roto hadisi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya akhudul ma'a ghaira fadl yadihi, yana ɗiban ruwa domin shakar ruwa, ba raguwan ruwan da ya akhudhu bi yadi. A wannan yana magana ne akan abin da shafi shafan kai da mai sunan shi da kuma kunnuwa. Hadisai ne da suka zo, amma abin da ya fi inganci shine haɗawa. Kun gane? Ya ɗibo ya haɗa, domin an ce ma'a tare da in ka ɗibo ruwa sai ka raba biyu, ka shaƙa sannan ka face. An ce tamadmada wastan shaka, an ce ya yi kurkuren baki sannan ya shaƙa, ya kurkuri baki kuma ya shaƙi ruwa sannan ka kenan ba wani ka rarraba su, ba a raba su. Hadisin da ya ce manzo Allah yafsilu bainal madmadati wal istinshaq, hadisi ne Imam Baihaqi, hadisi ne da ifi. Saka zaka hada ne, in ka ɗibo ruwa sai ka sa a baki ka kurkure ka zubar, rabin da ya rage sai ka shaka, sai ka face da hannunka na dama ko hannunka na hagu, sai ka sake haka har so nawa? Har so uku. Wannan shine suna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alaikum assalam.
Sai hukunci wanda za ga suna sawa a cikin bakin su.
Eh, ba a sa yatsa.
Suna sa yatsa
Ba a sa yatsa.
Shi sanya yatsa, ana sa yatsa ne kafin a fara arwallah, domin sanya yatsa aswaki ne. Gane, aswaki ne, ba almadmad ba ne, shi aswak ne. Ko ka sa yatsan ka goge kayi aswak, ko ka ɗauko icce, ko ka sa brush, ko ka ɗauko duk wani abin da za ka goge bakin ka kayi mai aswaki. Ba a yin aswaki halatul wudu yayin da ake arwallah, ana goge baki ne kafin a fara arwallah. Saboda haka me yin haka ya bari. Yawwa, hadisai da suka zo sun zai almadmadu, ba a zo a tamadmadu aka zo, ba a zo akan aswak. Ana yin aswaki ne kafin arwallah. Hadisin Bukhari da Muslim, Abu Huraira: laula ana shukka ala ummati la amartum biswak inda kulli salah, ko inda kulli wudu, ko ma'a kulli wudu. Saboda haka ana aswaki ne, ana sa yatsa ne kafin a fara arwallah. In an fara arwallah ba a sa yatsa goge baki. Mun gane ko? Allah ya sa mu dace. To malamai sun yi saɓani akan magana na bacci. Manzo Allah ya ce idza wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, to kar ya sanya hannu a cikin ƙwarya ko buta na arwalla sai ya wanke hannu sau uku. To wani bacci ake nufi? An ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa. Mazhaba ta Shafi'i da jamhurin malamai sun tafi akan cewar kowane irin bacci, ko baccin rana ko baccin dare, in dai ka kwanta ka farka, to kada ka sanya hannu cikin ƙwarya arwala sai ka wanke wannan hannu sau uku. Saboda sun yi ne umumin qaulihi, manzo Allah ya ce min naumihi, daga baccinsa. Wa khassahu imamani Ahmad wa Dawud al-Zahiri. Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Dawud al-Zahiri da imamun sun tafi ne akan baccin dare, bin naumin layl, sun ce a bacci ne na dare banda baccin rana. Ra'ayuhum bi anna haqiqatu baituta, abin da suka ce bacci ne na dare, ai ba a ce albaituta sai in ya kasance da daddare. Walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Mun gane bacci ake nufi, bacci na nur. An ce idan ta qaza ahadukum min nawmi fala wannan falyaghsil yadayhi qabla fa innahu la yadri aina batat yadahu. Tunda an ce ba sai inda hannun ya kwana ba, batat, to tunda an ce albaituta, to ba ya kasancewa sai da daddare. Kun gane karatu? Saboda haka baccin dare ne, in ji waye? Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Zahiri, Allah ya shi kansu gafara. Wa mimma waqa fi riwayat Tirmidhi, kuma sun tafi akan abin da ya tabbata a riwayat Tirmidhi, inda ya ce daga da Ibn Majah da Imam Tirmidhi, Ibn Majah sun rubuta hadisi, mun zaki cewa idan sai kaza ahadukum min al-layli, kaga an gama, idan ɗayan ku ya farka daga bacci dare. To wannan hadisan sun inganta, to a su za a ci. Saboda haka ba baccin rana ba, baccin dare. In ka kwanta baccin dare, to ka tabbatar ka wanke hannunka kafin ka tsoma a cikin ƙwarya, domin ƙilan kasa hannunka a cikin duburanka kana bacci, ƙilan kasa hannunka a cikin bakinka kana bacci, ƙilan kasa hannunka a cikin kunnuwanka kana bacci, ƙilan wa ma ila zalika. Idan ka zo ka sa rushi a cikin ruwa, akwai wani cutar da zai iya shiga cikin wannan ruwan, sai ka cutar da kanka. Saboda in ka farka daga baccinka, to ka tabbatar ba za ka sa ruwa hannu cikin ruwa ba. Shi ya sanya haka tunda muna da buta, sai mutum kafin ya kwanta sai ya sa ruwa cikin buta, da ya tashi kaga shikenan ya huta. Ita buta ba a sa hannu a ciki ko? Amma in sai ka farka ka zo ka sa hannu cikin randar ruwa, ba sai inda hannun kai kwana ba. An ce wanda cikin magabata ce shi ai hannunsa ya san inda yake kwana. Ranan ko sai aka zo ya kwanta, sai gashi ya an ɗaure hannu, amma ko da aka farka hannunsa na cikin dubara, saboda an nuna mai aya. Saboda haka wannan shine abin da yake ciki. Abin da za mu ɗauka cikin wannan hadisi, in ji malam, yin shaƙar ruwa da facin ruwa wajibi ne, in ji Imamun Nawawi, Allah ji kansa gafara, da imamun da dalilan da suka zo irin wannan na umarni. Manzo Allah ya ce idan tawadda ahadukum falyastanthir, ya face ruwa. Tunda manzo Allah ya ce ya face ruwa, falyaj'al fi anfi ma, kaga umarni ne, wajibi ne kenan, sai in akwai wata karina da ta hana ya zamanto wajibi. Abu na biyu, lalle hanci yana daga cikin fuska, in ji malam. Al'anf min alwajhi fil wudu, hanci yana cikin fuska a wurin arwalla. Domin an malamai sun fitar da wannan hadisin suka hada da aya faghsilu wujuhakum. Shi yasa Allah ya ce ku wanke fuskan ku. To hanci na cikin fuska. Shi yasa ya in ka zo baka barin nan wurin, har da shi ke wankewa. Kuma nan wurin an ce in mutum ya taba nan wurin, ya taba hanci. Idan yi mutum ya ce ba zai shaki ruwa ba, to ai ka cire hanci daga nan, domin wannan hancin ka ne. Ko kamata a ce in ka zo a ruwa kada ka bari ruwa su taba daga nan zuwa nan.
Domin baka yadda ba yana cikin fuska. In kuma ka yadda sai ya taɓa ruwa, to dole ka sa ruwa a nan wurin, domin shi hanci ma a waje yake, yana waje ne. Shi yasa ake ganin gashi na fito masa, gashi na fito ma hanci. Ai wani ma haka ga ya furfura, gashin suna gashi nan yana nuna. So ka gashi wannan hanci yana cikin fuska, ba a tsallake shi. Shi sanya in ka taɓa za ce ya taɓa hancinsa. In ka ce mutum nan mai ina zai ce maka hanci ne, amma dole in ka tashi Allah ka wanke shi. In mutum ya ce ba zai shaƙi ruwa ba, to ya daina wanke hanci gaba ɗaya. Kuma zai yiwu? Yawwa, saboda haka hanci na cikin fuska. Abu na gaba, mashru'iyyatin intiyari liman istanja'a bil hijab. Mustahabbi ne, shari'a ce, idan mutum zai yi tsarki da dutse ya yi shi mai wara, ya yi shi mara, ko ka ce wutiri kafin ya yi shi wutiri. In an ce wutiri, ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11. Idan ka zo tsarki baka da ruwa, kana son ka yi tsarki da dutse ko abin da ke matsayin dutse, to so uku za a yi. Ko da tushi za ka yi amfani da shi, ko da toilet paper za ka yi amfani da ita, to za ka dunkule ne ka goge, ka goge ɗaya, sai ka sake ka goge, ka goge na biyu, na ukun in ka ga ka goge ba abin da ya fito, to ka samu tsarki. Amma in ka goge sai ka ga wani abu ya zo na fitsari ko na tutu na bahaya, to yanzu baka samu tsarki, sai ka ƙara biyu kuma. In dutse ne ka ƙara biyu, ya zama nawa? Biyar. Sai ka sake gogewa, idan ya fito na biyar ba komai, to ka samu tsarki. Kun gane? Wasu masu suka ce to zan iya amfani da dutse in goge ta nan ɓangaren, sai in sake juyawa, sai in sake juyawa wani ɓangare. To abin da ke ciki shine uku. To a nan kuma kuna tare da ni, ba a yin tsarki a goge kashi ko fitsari da abubuwa guda biyu. Na farko, kashin dabba. Za ka ce to kai na za ka kashin dabba, kai kana birni ne, wa'anda suke kawai sun sani, mu mun taso yarinta mun yi wannan kashin sa ko sa shanu in ya bushe, ana gan shi a yana da ƙarfi kamar dutse yake. Za ga mutum ya je daji zai baya sai goge shi, manzo Allah ya hana. Kamar kashin raƙumi shi ma haka, kamar kashin doki shi ma haka, in ya bushe za a gan shi kamar dutse yake. Har kashin jaki ma wani karan shi ma haka. To manzo Allah ya hana a yi tsarki da kashi, a yi wannan, a yi tsarki da kashin dabba. Na biyu shine mi kashi, shi ma ba a yin tsarki da shi. Hadisi na amanta da ni sahabin Mughira ibn Shu'ba sun fita da manzo Allah sai manzo Allah suke ce masa ya kawo mai duwatsu guda uku. Manzo Allah ya sai kama ruwa, yana sai tsarki na mai na hoge, tsarki na dutse. Yace fa wajadtu hajraini, sai na samu dutse biyu, walam ajid thalitha, ban samu na uku ba. Yace fa ataituhuma wal rawtha, sai zo manzo Allah da shi wannan dutse guda uku da kuma kashin dabba. Fa akhadhahuma, sai manzo Allah ya amshi wannan duwatsun guda biyu, wa alqa rawtha, ya wurga da kashin dabba. Fa qala, manzo Allah ce innahu la yutahharan, innahu rijis, a wata ruwa riks. Manzo Allah ce datti ne, ba a yin tsarki da su, saboda kashin dabba shine abincin dabban musulman aljannu in sun zo ci. Mu sannan kashin da muka cinye, muka cinye naman muka wurgar, shine naman musulman aljannu. To kana iya zuwa kilan wani aljani yana ya fara ma amfani da shi, ka zo ka ɗauka ka goge duburanka da shi, sai wani matsala ya faru da kai. Shi yasa ga wasu sun zo wurin kama ruwa cikin daji ko wani abu, sai ga mutum ya samu matsala. Daga nan an ce ya samu matsala ta kwakwalwar shi, ta yi kaza ko kaza ko kaza. To ba a yi. Amma dutse wa ma ila zalika, za ka yi amfani da takarda wadda ba ta da sunan Allah ko sunaye wadda ba ta da alphabet, za ka iya yin abin da ita. Amma ba a son kama ruwa tsarki da takardar da ke da alphabet, ko da na ABCD ne, saboda me? Da su ana iya haɗa sunan Allah. Kun gane? Saboda wannan tarbiyya ce ta addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Na huɗu na gaba shine wajibi ne yin alwala. Ana son ka yi alwala kafin ka yi wanka, kafin ka yi bacci kai, domin yin bacci ka yi alwala. Shi ya sanya in ka tashi shi kuma, sannan kuma ba a son sanya hannu cikin kwanon alwala ko kwanon ruwa bayan an farka daga bacci. Ubangiji Allah samu albarka. Hadisi na gaba. Na'am.
Ya.
Abu mai tsada? A ka san ai kowa da yadda yake. Abu mai tsada kamar ya ce ana iya yin tsarki da wani abu mai tsada kamar menene? Gold. Ai gold ko zama kan shi haramun ne, balanta kai tsarki da shi. Zama kan shi haramun ne, mutum ya zauna kan kujerar gold, za mu karanta cikin littafin, ko ka ci abinci da cokalin gold haramun ne. Namiji ya sa zinari, zoben zinari, ko sarkar zinari, ko gilas na zinari, ko ya sa agogon zinari, duk wanda ya sa su ba zai sa na aljanna ba. Kuma ba wai in ya zo aljanna za a hana shi su ba, aljanna ba zai shiga ba. Kun gane? Domin ta aljanna ba a rowa. Saboda haka in ka an ce duk wanda ya kaza ba za a ba shi na aljanna ba, ba yana nufin na tashi sai a zo a haramta mai sai na gani wasu na a kamar yadda aka ce duk wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta lahira ba. To ba ana nufin wai in ka ji lahira sai a ce su gaji sai aljanna ma ka ba shi giya. To wannan ai wani zai ce ai da sauƙi. A ana nufin za a hana ka aljanna ne. Mun gane? Za a hana ka aljanna. To duk irin wannan abubuwan. Alaikum salam.
Idan zan fahimce shi, akwai duwatsu wanda suke da matuƙar tsada.
Wani irin su ne ya duwatsun da ke cikin ke ɗauke da gwalagwalai ko? To ai su muke mafi su wannan ai duwatsun. Na'am?
Su ba gold ba ne,
Me yasa suke tsada kun su ba gwal ba?
Ba wai kalansu ba, su ba gold ba ne.
Shine ni ce na su gane. To me yasa suke tsada? Saboda cikin su akwai wani abu. Su ne ai ba su duwatsun ba ne suke da matsala, suke da tsada. Abin da ke cikin su ne, gwal ɗin kenan ai. Zaka ba za ka yi tsarki da su, amma ka zo wurin da ba wani sai duwatsun, sai ire su, to ya za ka yi? Sai ka yi da su. Mutum ya samu kan shi wani dutse kuma shi bai ma sani, to ma za ka gane? Ai sai ka auna za ka gani. To wannan kaga ba wani abu, wannan an yafe wa mutum. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, malam ya ce duka na yi hadisan ko mun yi duka, mun fassara hadisin. To sai ya ce wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sun qala la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri thumma yaghtasil fihi, wa li Muslim la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junubun. Manzo Allah sun ya faɗa daga Abu Hurairah ce manzo Allah ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayan ku yi fitsari a cikin ruwan da suke tsaye diman da'iman, alladhi la yajri, ruwan da ba sa gudu, swimming pool ne, kududdufi ne, tauki ne. Kusan tauki ko? Tauki shine wanda shi ruwansa daga wani wuri yake gangarowa sai ya tsaya wurin. Su tsaya suke wuri ɗaya ko sai dai tumaki da dabbobi su zo su sha ko kuma mutanen gari su yi amfani da shi. Shine ake ce mami a nan kamar dam, barakallahu fi, kamar dam. Kasan shi ma ruwan ba sa wuce ai, suna tsayawa ne guri ɗaya, sai dai ana tattaro musu ne a musu hanya daga nan daga nan sai su zo wuri ɗaya sai a rufe su. In sun cika wuri shikenan. To wannan wurin, irin wannan ruwan ba a fitsari a cikin su. La yabulanna ahadukum fil ma'id da'im, kada ɗayan ku fitsari a ruwan da suke tsaye, suke dawwame wuri ɗaya, alladhi la yajri, wa'inda ba sa gudu. Dan karkace ban gane ne, to wa'inda ba sa gudu suna nan a wuri ɗaya. Wa huwa junubun thumma yaghtasilu fihi, sa'an nan yayi wanka a cikin wannan ruwan. Wal Muslim arwai Muslim la yaghtasilu ahadukum fil ma'i da'im, kada ɗayan ku yi wanka a cikin ruwan da suke tsaye, wa huwa junubun, alhali yana janaba. Kun gane? An ce kada ka yi wanka a cikin su, ko kuma ka yi arwalla a cikin su, ko ka yi wanka da su ruwan, duka ba za a yi ba. Kada ɗayan ku yi wanka a cikin ruwan da suke tsaye wanda ba sa gudu, sannan kuma ya ce zai wanka cikin ruwan, fihi da ruwan ko cikin ruwan. A wata ruwa ma cewa minhu, da ruwan. Kenan ba za ka fi tsari cikin ruwan ba sannan ka yi wanka a cikin ruwan. Manzo Allah ma ya hana. Ba a yin fitsari a duk wanda za a yi wanka, in aka yi fitsari cikin su to suna sa mutum ciwon mantuwa, ciwon mai mantuwa. Shi sanya ko yaro in yana yaro, in ya samu ballagazar uwa a za a cikin bahon wanka, yaro ya zo yana fitsari, ta yi mai wanka da wannan ruwan, yaron in ya taso ya rinka mantuwa sosai. Kun gane? Yana haifar da ciwon mantuwa. Saboda haka ba a yi. Shi sanya musulmai mai tsari to abubuwa da dama sai ya kiyaye su. Ita tarbiyya ba haka kawai ba ne ake yin ta. Ba za ka zo ka yi fitsari cikin baho ba. Shi sanya wanda ke amfani da ɗan abin nan na wanka a cikin bayi, za a gan shi kamar dai daro haka dogon nan, kaga mutum ya shiga cikin ya wanka, wani fitsari ma cike yake ba, kuma sai ya wanka da wannan ruwan.
Musamman waɗanda ba musulmai ba, ba ruwansu. To manzo Allah ya hana. Sannan kai wanka cika, domin zai iya haifar maka da cuta. Kaga daga cikin cuta akwai mantuwa, akwai mantuwa. Sannan banda cutar za a iya faruwa, saboda haka a yi fitsari a gefe, ko kuma simple da mutum ke zuwa zai yi iyo, ya yi wasa a cikin ruwa a cikin gidansa, akwai wurin wasa da ruwa, ya shiga wani ciki zai shiga ya fitsari. Wasu ma har fasikanci suna yi a cikin, musamman irin wurin shakatawan nan, sai ga mata da maza na shiga ciki, wasu a ciki suke fasikanci, suke zina a ciki, kuma a yi wanka da ruwan. Manzo Allah ya hana, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka shigar da mu. A ruwaya Musa ce la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'imi, kada da yanku yayi wanka a cikin ruwa wanda suke tsaye, wa huwa junubun, alhali yana da janaba. Alhali na mi yana da janaba, domin in kai yau, gobe kai, jibi kai, ƙarshe ya ruwan zai kasance. Malamai sun samu saɓani akan halin nahyi littahrimi alil karaha aw al karaha. Shin hanin da aka yi na cewa kar ai wanka, kai ai fitsari a ruwan da suke tsaye wa'inda ba sa gudu, kar ai wanka janaba kuma da ruwan a ciki, kar ai wankan janaba a cikin ruwan da ba sa gudu, shin hanin haramun ne kata'an ko makruhi ne? Akwai hani na haramci, akwai hani na makruhi, to wanne ne daga ciki? Malamai na Malikiya sun tafi akan cewa makruhi ne, ba haramun ba ne, ba a so ba, makruhi ne. Malaman Hambaliya da Zahiriya sun tafi akan cewa haramun ne. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa muharramun fi qalil, haramun ne yin fitsari a cikin ruwan da suke tsaye in suna yan kaɗan. Haramun ne yin wankan janaba a cikin ruwan da suke tsaye in suna ɗan kaɗan, in ji wasu malamai. Makruhun fi kathir, amma in ruwan na da yawa makruhi ne, ba a so ba. Amma malai ya ce zahiri shine annahyu tahrim fi qalil wal kathir, haramun ne yin wanka da ruwan da suke tsaye wanda ba sa gudu, yin fitsari a cikin su haramun ne. Haramun ne yin wankan janaba a cikin su, masu yawa ne ko ƴan kaɗan ne. Lakin yakhussu min dhalika al-miyah mustabarrah bintiqa'il ulama. Wasu malamai suka ce bittifaqil ulama, wasu malamai suka ce in dai ruwan suna da yawa kuma sun barranta daga ganin abu, mana ba a ga wannan janaba ba, to wannan ba damuwa da mutum yayi. Malamai sun samu saɓani da yawa a cikin wannan bayani ƙwarai da gaske, amma zancen da ya fi inganci shine nisanta duk wa'annan abubuwan tunda manzo Allah sun ya hana. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya sanya mana albarka. Za mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi hadisi na shidda, shi ma dai hadisi na Abu Huraira. Allah ya karɓa mana daidai da muka yi, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am. Tambaya sai ranar Juma'a ko? Eh? Allah kai mu lafiya.